أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. ‘Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna akan wasu gungu na 'yan garkuwa waɗanda suka addabi a ƙaramar hukumar Zaria da ke jihar Kaduna, waɗanda Allah da taimakonsa ya ba wa jami'an tsaro nasarar cafke su. Waɗannan 'yan garkuwa, kamar da kuke ganin su a ga sunan a zazzaune, su ne mutanen da aka kama. Kuma abin takaici, za ku ga a cikinsu akwai waɗanda suke ba yara ba ne ba, suna da shekaru, amma kuma an sa duniya a gaba. Yayin da jami'an tsaro suke tattaunawa da waɗannan 'yan ta'adda, sun bayyana cewa su ne waɗanda suka kai hari sabuwar Ƙofar Gayan da ke can ƙaramar hukumar Zaria ɗin. A kwanakin baya mun gabatar muku da wani shiri na musamman inda 'yan bindiga ɗin suka kai samame a sabuwar unguwar Gayan ɗin, suka saci mutane da dama, inda suka yi awon gaba da mata da yara da magidanta. Abin ya munana sosai da sosai, wanda a cikin wancan shiri mun ba da labarin yadda wata mata ta tsere bayan ainihin mijinta ya rasu a hannun waɗannan 'yan garkuwa. Bari kai tsaye in sanya muku tattaunawar da aka yi da waɗannan 'yan bindiga, sannan daga bisani kuma sai mu yi ƙarin bayanin mu a kai.
Sunana Tsalhatu.
Yanzu abin da take so da kai.
Eh.
A Zaria da ina da ina kuka yi kidnapping?
Maɗaci. Sai ina ne, Kofan Gaya.
Kofan Gayan?
Eh.
So nawa kai kidnapping a Kofan Gayan?
Eh, so ɗaya ne wannan.
Wanda suwa suka yi na Foli?
Wallahi wannan ban sani ba wallahi. Wallahi ban san su ba, wallahi ban san su ba.
So nawa kai kidnapping a Maɗaci?
Ni a Maɗaci sau biyu aka yi da ni.
Na Kofan Gayan fa so nawa kai?
So ɗaya aka yi da ni shi ma.
Da kai da wane ne da wane ne? Faɗa mun Ka faɗi sunayen su mana.
Dukkan mu gaba ɗayan mu. Da Lawali, da Malam, da Nuhu.
Kalle ni nan mana.
Da Lawali, da Malam, da Nuhu, da wannan Bafilatan, da wasu Fulani guda biyu. Su Filanin guda biyu daga Kaduna suke zuwa su Filanin.
Daga ina suke zuwa? Su da me su ne suke da AK-47 guda biyu?
Su ne suke da shi, amma shi wannan ɗan Bafilatan nan na ciki yanzu shine garanti yana hannun shi.
Shi ne suke shi ke kawo su.
Eh, shi yake kawo su wannan, shi yake kawo su wallahi. Tsakani ga Allah.
Na Kofan Gayan nawa aka baka?
Eh, Shi malam wannan 300,000 ya bani.
Nawa ka karɓa? Nawa ka karɓa?
300,000 ne aka bani.
So nawa kai a Kofan Gayan?
Wallahi so biyu ne, tsakani na har da Allah ne.
Maɗaci fa?
So biyu shi ma.
Shikenan.
Eh.
Yanzu da yi an kai sati nawa na Kofan Gayan?
Eh, wallahi ban san ko sati nawa bane.
Kai, so nawa kai je kuka kidnapping Kofan Gayan? Kalle nan, me sunanka?
Lawal Aliyu.
Lawal Aliyu. Juyo, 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 kalle ni.
To kamar yadda kuka ji jawabin wannan bawan Allah, ya manta satuttukan da abin ya faru. To idan kuka tuna, mun kawo muku wannan shirin baya da kusan wata guda, kusan sati 4 kenan da faruwar wancan mummunan abu. To waɗannan mutane su ne suka kai wancan hari, kuma da sannu insha Allahu ta'ala za a ci gaba da damƙe su ɗaya bayan ɗaya. Abin da muke nema daga al'umma gaba ɗaya shine gaba ɗaya mu dage da addu'a. Babu abin da zai mana maganin waɗannan mutanen sama da addu'a. Yanzu dai kun ji abin da wannan bawan Allah ya furta cewa 300,000 ake ba su. To a wannan murra ɗin da ake ciki, wannan tsananin talauci da wahalar rayuwa, mutum ya san zai samu naira 300,000? Ai imani da Allah da ranar lahira ne kaɗai zai sa a ce ga hanyar da zai samu wancan kuɗi ya kauce mata. To wannan shine musibar da Najeriya ta faɗa. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu ci gaba da jin hirar da aka yi da waɗannan ɓata gari.
So nawa kai kidnapping a Kofan Gayan?
Nan Maɗaci mun yi so.
Kofan Gayan fa?
An yi so ɗaya.
A shi ya ce so biyu, kai ka ce so ɗaya, wanne ne za mu ɗauka?
To ai kila lokacin ba da ni aka yi ba.
Yanzu kai da shekarun ka, saboda Allah baka ji tausayin kanka ba.
Yawwa, to kun ji abin da ya faɗa a yanzu da shi wannan jami'i yake masa tambaya, yake cewa yanzu kai a shekarunka kaza da kaza. To idan kuka duba wannan mutum da kyau, tsoho ne ba yaro bane ba, dan dai kawai ya aske gemu ya kuma aske kansa, ba za ka ga furfura ba, duk ya ɓoye duk wata kama a iya zatonsa da za a iya gane ya tsufa ya manyanta. To amma kana duba fatarsa da jin muryarsa ka san ba yaro bane. To wannan wani irin tashin hankali ne a ce ka tsufa ma ka taho gangara, ba za ka ji tsoron Allah ka nemi lahirarka ba, ka sa duniya a gaba, kuma maimakon ka nemi halaliyarka ka riƙa zaluntar al'umma. Allah Ubangiji ya kyauta.
A me kuke zuwa kafin idan za ku yi kidnapping, da me kuke zuwa? Amma shi kuke zuwa ko a ƙasa?
Eh, a mota ne.
A mota, wa ke kawo ku a mota?
Malam.
Malam ke kawo ku. Nawa aka baka? Wata irin mota?
Wannan motar da kuka jawo.
Wanne?
Na malam.
Me sunanta? Mu muka jawo motar, na san mun jawo motar.
Peugeot 406.
Peugeot 406. A ina ake sauke a Kofan Gayan? A daidai wani wuri ake sauke ku?
A nan bakin hanya wurin randa.
Wurin randa. Sai ku je ku ɗauki mutane. Idan kun fita, ta ina kuke fita?
Shi yake nuna mana gidan, shi yake son gidajen.
Ta ina kuke fita in za ku fita?
Ta nan Ƙofar Gaya.
Nawa aka baka kai?
300,000.
300,000.
To, Wannan tambayar da aka yi wa wannan ya bayyana cewa ta Ƙofar Gayan suke fita, kuma kawo su ake a mota ajiye su. Haka kenan da kafa suke ƙarasawa su shiga. In sun gama operation za su sake dawowa da kafa su koma inda mota take ta ɗauke su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To maganar gaskiya, wannan za mu iya cewa akwai sakaci sosai na tsaro a ƙasar nan. Ba zai taɓa yiwuwa a ce ƙasa tana da tsaro, tsaro lafiyayyen tsaro, tabbataccen tsaro ba, kuma a ce haka ta faru. Dan ta'adda zai iya zuwa da mota ya ajiye ta a bakin hanya, 'yan ta'adda su shigo gari su lalube mutane har su ɗebi wani adadi na mutane su tafi. Ina 'yan sanda, ina sojoji, ina jirage Alpha Jet da ake da su, suna ina? Maganar gaskiya, dole dole, an so ko an ki, akwai cin amana a tsaron Najeriya. Akwai wasu waɗanda suke wa tsaro bita da kwalli, kuma ita kanta gwamnati tana buƙatar ta ƙara ƙaimi sosai da sosai. Duk da yake an samu canji, wannan sabon shugaban sojojin, Allah saka masa da dabin alkhairi, yana iya bakin ƙoƙarinsa sosai da sosai wajen ya kawo gyare-gyare a tafiyar. Allah Ubangiji ya kyauta. Bari mu ci gaba da jin bayanin wannan bawan Allah.
Duka kuɗaɗen na Kofan Gayan da aka karɓa da kai so biyu, nawa aka karɓa?
Duka malam ya bamu 300,000.
A shi gidan shi, gidan malamin.
Dubu nawa?
A gidan malam ba.
300,000. Duka nawa aka karɓa? Na maɗaci nawa aka baka?
300, wannan ma 300.
Me kai da kuɗin? Yanzu kai a shekarun ka baka tausayin kanka ba? Kana Zariya daga haɗa kai da kai, kalle nan mana, haɗa kai da kai a cuce mu? Kana Zariya haɗa kai da kai a cuce mu? Me za ka ce ma iyalinka?
Wallahi malam ke kiran mu.
Me za ka ce ma iyalinka? Me za ka ce ma iyalinka?
To, kun ga bayan kasancewarsa mai shekaru kuma ɗan cikin garin Zaria, wanda yake shi ne ma wanda suka ce na nuna musu gida idan za a yi kidnapping, akwai shi ne ko waninsu wanda a cikin hirar da aka yi ta yi wannan ne da ke hirar tana da tsayi, iya nan ce ta samu a yanzu a wajena. To akwai wanda ya ce mutum ɗaya daga cikinsu, ina zaton wannan ne aka nuna, wanda shi ne ke tsara aje gidan wane, aje gidan wane. Kaga wannan shi ne ƙarshen cin amana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan gari dama masu magana na cewa sai da ɗan gari akan ci gari. To wannan shine halin da ƙasar mu take ciki. Babu abin da za mu yi sai dai mu yi addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya. Baya ga haka, akwai nazari da nake da shi game da ra'ayin mai girma gwamnan jihar Kaduna Nasir El Rufa'i game da rashin biyan 'yan ta'adda kuɗin fansa. Na san cewa da yawa al'umma sun raja a kan cewa biyan kuɗin fansa ɗin shine mafita. Ra'ayin nan na El Rufa'i suna ganin ba ra'ayi ne karɓaɓɓe ba. Wasu suna ganin cewa ai ba 'ya'yansa aka kama ba, ba a kama matarsa ko 'yan uwansa ko iyayensa ko wani abu ba. Da an kama wani nasa bai zama dole ya ce haka ba. Amma a magana ta gaskiya, duk wanda ya duba irin tafiyar da tsaro yake ciki a yanzu a Najeriya da kuma irin kamun ludayin da ake tsakanin gwamnati da 'yan garkuwa, za mu gane cewa eh lallai rashin biyan kuɗin fansa ɗin shine hanya mafi girma da za a magance wannan matsala. Da haka ra'ayin gwamnan jihar Kaduna ra'ayi ne mai kyau. Mutane za su iya ɗaukar abin a matsayin kaddara kawai, duk wanda ya je hannu idan sun sako shi da kwanansa ne a gaba, in sun kashe mutum kawai kwanansa ya ƙare. Wannan muna gani shi kaɗai zai rage ƙarfi ga 'yan iska, domin maganar gaskiya ba su kuɗin fansa ƙarawa azzalumai ƙarfi ne. Ba saboda kuɗi suke ba, sun yi sun rasa, sun kuma yi sun rasa, sun fitar da maƙudan kuɗi, sun sai makamai, sun shirya duk yadda za su yi wannan aika-aika, sun yi ɗin ba a ba su kuɗin ba, ƙarshe dole za su haƙura. Ma matuƙar za a ci gaba da basu, magana ta gaskiya Allah kaɗai ya san irin ɓannar da za ta biyo baya. Wani babban abin takaici, waɗannan 'yan ta'adda idan suka kama mutane suna wahalar da su matuƙa. Abincin da suke basu ba wani abinci ne na wato na kirki ba, sannan kuma suna barin su a gurin da yake rana za ta dake su, inda rana ne ruwan sama ya zo, ruwan sama zai dake su. Sannan abin da ya fi haka muni, wani lokacin akan same su da laifin su kan yi wa mata fyaɗe, kamar yadda za mu ji cewa wasu 'yan garkuwa da suka saci wasu mata a baya sun fitar da sanarwa cewa sun ainihin wato ko aurar da su. To mutanen da suke irin waɗannan ayyukan ta'addancin, maganar gaskiya biyan su kuɗin fansa ƙarawa azzalumi ƙarfi ne. Hana su kuɗin fansar shi kaɗai ne zai daƙile irin waɗannan miyagun ayyukan nasu. Saboda haka muna kira ga 'yan uwa a dage da addu'a dai. Addu'a kuma ita ce gaba kamar yadda muka ambata, sannan kuma a ci gaba da ba jami'an tsaro gudunmawa. Kada tsoron gane cewa ka gano wane ɗan garkuwa ne, kada tsoron kar ka fallasa shi ka kwana a ciki, ko kuma kar ka fallasa shi, shi ɗin ya farma daga baya, kada haka ya hana ka sanar da jami'an tsaro. Ka sanar da su ta wata ɓoyayyar hanya da bai zama dole ba Ainihin wato shi wanda aka tonawa asirin ya gane kai ne. Yanzu kun ga yaron nan da aka sace daga Kaduna wanda aka shi jihar Kano, Muhammad kenan, wanda kes ɗin ya yaɗu sosai ana ta magana a kai. Za ku ga cewa mutumin da ya tura mahaifinsa hoto ya ga Muhammad ɗin tare da wani mutum bayan kuma an sace shi. Abin da ya iya yi kawai shine da ya gansu a nan jihar Kano sai ya ɗauki hoto sai ya tura mahaifinsa ya ce gashi nan. Bai yi ƙoƙarin yi ɗaukan mataki a gurin. Haka abin da ya kamata ya a gurin shine ya ƙoƙarin an karar da akalla mutanen gurin in ma bai sanar da jami'an tsaro ba. Su mutane su za su yi masa ƙofar rago su kama shi, shi wannan ɗan garkuwa ɗin. To saboda haka ya kamata mutane a cire tsoro, mu ɗauka cewa faɗa da 'yan garkuwa kawai jihadi ne. Ko da ta garin wato ta hanyar faɗa da su ko kuma wajen ka tona asirinsu ga gwamnati, wani tsautsayi ya faɗa ma ka mutu, ka kaddara kawai ka yi shahada. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya. Nagode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.